Sashen Hausa na Studio Kalangu su gabatar da labarai daidai ƙarfe 5 da minti 45 daga nan Yamai. Masu sauraro, Asuma na shi nake muku lalle marhabin a cikin shirin na yau Laraba 15 ga watan Mai na 2024. A cikin shirin za ku cewa yau 15 ga watan Mai na 2024 ake tunawa da ranar iyali ta ƙasa da ƙasa karo na 30. Muna tare da bayani kan matsayin iyalin al'ummomin Afirka tare da wani masanin ilimin zamantakewa. An haramta ayyukan haƙar zinariya na ƙauyen Faso, haka ministan ma'adinai ya bayyana a ƙarshen ziyarar aiki da ya gudanar a jihar Agadez. Rahoton musamman kan kyautata rayuwar ɗiya mace na yau zai kai mu wajen gungun mata masu haɗin kai na Filinge. Waɗannan matan na gudanar da ayyukan lambu don samun wadatar cimaka. Bayan wani bayani da ministan ilimi mai zurfi ya yi zaman taron majalisar ministoci da ya gudana jiya Talata 14 ga watan Mai, ya ba da umarni a biya bashin kuɗaɗen karatu na ɗaliban Nijar da ke karatu a ƙasashen waje ba tare da ɓata lokaci ba. Manufar hakan shine samarwa ɗaliban kyakkyawan yanayin ci gaba da karatunsu, a cewar sanarwar zaman taron majalisar ministocin. Har ila yau a zaman taron majalisar ministocin na jiya, gwamnati ta tabbatar da samar da wani shirin ƙasa da tabbatar da zaman lafiya da kuma kula da 'yan ta'addan da suka tuba a matsayin wata ma'aikatar ofishin ministan cikin gida da tsaron jama'a. Kafuwar wannan tsari ya zo ne bayan sauyin da aka kawo wa kuduri mai lamba 14 wanda shi banci sake tsara ma'aikatar ministan cikin gida. Yau 15 ga watan Mai na 2024 ake tunawa da ranar iyali ta ƙasa da ƙasa karo na 30. Manufar ƙaddamar da wannan rana ita ce bayyana muhimmancin iyali a matsayin tushen al'umma. Ibrahim Banya, masanin ilimin zamantakewa, ya yi ƙarin haske kan matsayin iyali cikin al'ummomin Afirka a hirar shi da Rafika a Tahir.
Chez nous en Afrique.
A nan wajen mu a Afirka, batun iyali ya faɗaɗa ga kawu, ga kakanni, ga tabbashi, har ma ga makwabci, su ma suna da abin da za su ci hakan ku. Muna wani lokaci na son kai, daga kai sai kai sai iyalinka, shi ke sa duk abin da ake yi na zumunta a da yanzu babu shi, yana ɓacewa don ba da wuri ga iyali, daga ma'aifi sai ma'aifiya sai kuma yara. Darajar zama tare ne ke ba da wuri ga abin da ba namu ba. Har zuwa yanzu al'ummar mu ba ta karkata ba domin fadawa cikin abin da ya saba wa hankali. Ba mu fatan haka. Ta wani ɓangare kuma ma'aifa da al'umma suna sa ido kan yara. Ya kamata mu dawo ga tabi'unmu na ƙwarai domin gina wata al'umma mai kyau.
Ayyukan haƙar zinariya a ƙauyen Faso da ke ƙaramar hukumar karkarar Tabelot an haramta su. Ministan ma'adinai Kanal Usman Abarshi ya bayyana cewa an ɗauki wannan mataki ne saboda haɗarurruka da ayyukan ke tattare da su a kan muhalli. Ya bayyana hakan ne a yayin wani zaman raskonar ziyarar aikin da ya gudanar a jihar Agadez. Ga bayaninsa a rahoton Musa Maman.
Sur le site de Faso, les travaux
A wannan wuri na haƙar zinariya na Faso, ayyukan kamfanin haƙar ma'adinai na Sahara mallakin 'yan China ne, inda suka tsaida aiki tun ranar 1 ga watan Mai, biyo bayan mutuwar dabbobi da suka sha ruwa masu sinadarin guba da kamfanin ya zubar. Sannan akwai da yawan masu haƙar zinariya ta bayan fage da ba bisa kan ƙa'ida ba a wannan wuri na haƙar zinariya na Faso. Mun ba da umarni a hukumance ga wakilin gwamnati da daraktan ma'adinai na jiha domin hana duka waɗansu ayyuka a wannan yanki ganin haɗarin muhalli, saboda wajen ba a cike ƙa'idojin haƙar ma'adinai ba. Masu harkar zinariya ya kamata su nemi izini domin a ba su damar su yi aikin haƙar zinariya.
Avoir des autorisations pour l'exploitation de l'or.
A garin Dosso ana fuskantar wata matsalar yau da kullum ta magudanar ruwa a lokacin damana. Hakan na haddasa ambaliyar ruwa a wasu unguwanni na garin. Saboda haka ne kafin saukar damana ƙungiyoyin fararen hula suka kira al'ummomin yankin da al'umma su ɗauki dukkan matakan da suka wajaba domin kaucewa tasirin wani al'amari. Kimba Salai, mamba na ƙungiyar Tournons La Page, ya yi wa Muktar Hamadu ƙarin bayani.
Tare da bikin Doso Soga, mun yi tsammanin hakan zai zama wani abin sambarka ga dukkan al'ummar Doso, amma abin bakin ciki, tare da ayyukan da ba a ida ba, ganin cewa damina za ta fara ba da jimawa ba tare da ruwan sama na farko wata matsala ce ga dukkan al'umma. Gotoci da ke cikin unguwanni daban-daban sun toshe, ruwa ba su samun wucewa da kyau. Haka kuma muguwar tabi'ar mazauna na ƙara sanya waɗannan gotoci toshewa. Dalilin kenan ruwan dauɗa ba su samu su wuce sosai. Kenan dole mutane su canza halayyarsu ta yadda hukumi za su sanya wasu matakai a cikin unguwanni domin a samu damar kawar da bola.
A ranar Lahadi da ta gabata a garin Tera da ke cikin jihar Tillaberi ya sami ruwan sama na farko a bana. Kimanin milimita 90 ne aka samu a cewar ma'aikatar hasashen yanayi ta gundumar. Sai dai waɗannan ruwan saman masu yawa sosai sun haddasa ɓanna a cikin garin na Tera. Musa Kanda ya haɗa mana rahoto a kai, ga kuma fasarar rahoton nasa.
A cewar jami'in ma'aikatar kula da hasashen yanayi ta Tera, fiye da milimita 110 aka samu na ruwan sama a ini guda, yawan ruwan da ba a taɓa samu ba a cikin wannan birni yau fiye da shekaru 30 da suka wuce, in ji Alhaji Inusa Mai Dakwalle.
An samu ruwan saman farko na milimita 80, sannan a cikin wunin an ƙara samun wasu ruwan na milimita 10. Na ji ana faɗar cewa mun samu milimita 105. Hakan yana iya faruwa, amma shekara 20-30 da suka wuce ba a samu irin wannan ruwan ba a Tera. Da yarda Allah shekarar za ta kyau.
Wani ɓangare kuma an samu ambaliyar ruwa da barna, a cewar shugaban cibiyar jami'an 'yan kwana-kwana ta Tera, Adijan Shefu Salifu Amadu.
A yayin da aka yi wannan ruwan mun samu da yawan kiraye-kiraye. A cikin gaggawa mun tura jami'an kwana-kwana a cikin unguwanni domin gani da ido. Mun kwashe tsawon dare muna kwashe ruwa a cikin gidajen da suka yi ambaliya. A washe gari mun ci gaba da tantance gidajen da suka faɗi, wanda iyalai 22 ne ɗakunan suka faɗi, mutane 183 ne suka rasa mazauninsu.
Ma'aikatar kare fararen hula ta yi kira ga al'umma da su yi hattara ganin cewa an samu barna a ruwan saman da aka samu a ranar 12 ga watan Mayu a birnin Tera.
Ƙauyen Nogari da ke cikin shiya ta biyar ta da'irar Yamai ya rasa rabin faɗinsa. Wannan kuwa biyo bayan karɓe wani hili mai faɗin kusan eka 100 da hukumomi suka yi a shekarun 1970. Kuma yanzu haka jami'ar Abdou Moumouni na kan shirin tada wasu jama'ar da ke wurin domin gina katanga. Ganin a can baya ba a biya su diya ba, waɗannan mutane suna fargaba a game da abin da zai biyo baya. Adamu Atiku, wani mazaunin garin Nogare na asali, ya yi wa Umar Hafs.
To daga ran da mu dai non ba mu samu kanmu ba. Wata zuwa wata ana gini, yanzu mir ne ana yi. Kuma mir ne ce an bar shi dan ƙaramin da sauran mu cikin nongare, mu ba mu da magana ko. Da sun ka ba kansu titre foncier wannan na sanson na fectar, babu wanda an ka ba hakkin shi. Ba a kire mai gona ko mai wuri a ce to wani ga hakkin ka, babu.
Yau watanni 2 kenan da hukumomin Gingime suka ɗauki matakin hana zirga-zirgar motuna masu taya uku da ake kira 'yar kurkura a gundumar. Wannan matakin ya zo ne a sakamakon taɓarɓarewar yanayin tsaro. Sai dai kuma matakin na haifar da mummunan tasiri ga rayuwar al'umma, in shi wannan mata mazauniyar garin Gingimi a zantawarta da Abdullahi Maina.
Gaskiya rashin kurkurar na ya kawo mana matsala, tun da mu talaka ne daman ko rasuwa aka yi ma, kai mai ƙaramin ƙarfi kana iya ɗaukan kurkuran nan ka je a kai maka gawa. Amma yanzu rashin kurkuran nan mutane a hannu suke ɗauka, wannan ya ɗauka ya ba wannan, wannan ya ɗauka, da aka har aka yi gurin rasuwa. Kuma bayan haka ma akwai wani tafiya ya kama kai cikin gaggawa za ka wannan tafiyar, rashin kurkura ga mai aihuwa ma a gaban ka zaka kai mai naƙuda likita, wallahi rashin kurkuran nan na fe bai yiwuwa ka ɗauke ta. Muna kira manya su taimaka su bar yara matasa masu kurkuran nan suke zuwa don ma su nemo abincinsu.
Wani hatsarin motar bas da ya faru ya haddasa mutuwar wani uban iyali a farkon mako cikin garin Tawa. Gudu na wuce gona da iri shine ake sa ran sanadiyar aukuwar hatsarin. Hakan kuma ya janyo hushin al'umma da ke ganin ya kamata hukumomi su ɗauki matakai domin direbobin motocin bas su taƙaita gudu a shiga garuruwa. Ga bayanan wasu jama'a da Idrisa Adamu ya tattaro muna.
Lalle motoci gaskiya suna shigowa da gudu, an karkin nan da ƙananan motoci ga har yan disney, wallahi suna zakkuwa da vitas, kuma har ya gashi nan dai zuwa shiga gari kakin kai otoro ta mace. Ya kamata dai a yi wani kasis ko da biyu ko da uku kake a kai ga otoro kin nan.
Lalle abin da yake bai da daɗi, abin bai da kyau. Direbobi ya kamata su zai a hankali in suka shigo gari, In za su hita gari su bari in suka hita gari, in bitas za su sa su sa bitas. Amma nan hayya ta mace sai a hankali, kuma ga circulation, ga yan adaidaita, ga masu kuraye masu taya daji. Kenan ya kamata a jamu direbobi kunne su zai a hankali tunda duka ceton rai ne.
Wanda an gaba gare ka kai mishi a hankali, ka kai mishi sonorin daga zuwa ɗauka mai hankali. In kai mishi sonori kenan ka raba mishi hankali biyu. Yalla ya tarbe ka, yalla tarbi wani bai sani ba, shi ke kawo hatsari. A gani suna yi da ganganci wannan tsakani da Allah, tunda gaskiya ta duk inda Allah za mu.
Sai rahoton namu na musamman. Gurin samar da wadatar cimaka abu ne da ke da cikakkar ma'anarsa wajen mata na gungun mata masu haɗin kai na Filinge a jihar Tillaberi. Saboda haka ne suka rungumi ayyukan lambu yau shekaru 15 kenan. Salamatu Kadiri ta haɗu da waɗannan matan, ga fasarar rahoton da ta shirya muna.
Rike da kayan aikin su da suka hada da kwashe da manjagara, mata na ƙungiyar mata masu haɗin kai suna aikin gona a wani fili da suke aiki kansa domin samun cin gashin kansu. A tsawon shekaru da dama mata da yawa suka shiga wannan ƙungiya, a cewar Madan Halimo Labo, shugaban ƙungiyar mata masu aikin garake.
Mu 45 mun ka fara aiki wurin ga. Haka nan sannu sannu mata na ta shigowa, mata na ta shigowa, sai da mun ka zamo 57 na ko da biyan na. Dan babu zamanin zama yanzu, babu zamanin kuma ka saka wani idanu shi baka. Aikin ga da muka yi, aikin jardin na muka nan muna yi. Bayan aikin jardin muna aikin damana, in ruwa sun ka sabka kowa na zakkuwa kuma shi shibka cikin fallan shushi. Akwai mata kuma masu commerce, suna sayan kaya suna saidawa, suna sayan bisashe suna saidawa. Alhamdulillahi.
Ta tarbacen da suke badawa lokaci zuwa lokaci, waɗannan mata masu aikin garage na samun ɗaukar nauyin wasu bukatunsu na yau da kullum domin ci gaban aikin nasu. Halimo Labo, shugabar mata masu haɗin kai.
Muna da kes da muka nan muna zubawa, saboda in motar kinmu ya ɓaci muna za mu ɗiba kuɗi wajen jika 350 mu kai mu sayo sabon motar. Mu biɗo mai gyara shi gyara muna jika 30, jika 20, 15. Lalle muna da matsalar ruwa, matsalar fakcir da kayan aiki. Muna son furoje duk ta tuna da mu ai muna fano. Muna da fano biyu, to guda ya ƙone, guda na annan shina aiki ba shi isan mu.
Madan Hauwa, mamba ta wannan ƙungiya, tana yaba bisa alfarin da suke samu ta wannan noman rani, ta zana abubuwan da suke nomawa.
Gurfuma mun daɗe cikinta, shekarar mu 6 ko 15 muna cikinta. Muna cin haninta kuma komi muna yi salati, muna yi shu, muna yi pome, kwambitar ke, komi karot, komi shu, salati, komi muna yi. Muna yin albasa, muna yin yalo, duk muna yi, komi da komi muna yi. To mu sai da kayan mu nan da aka zakwa iske mu, tunda iri suna kawo mana iri, iri na ƙwarai suna kawo mana shushu, salati, kwambitar duk suna kawo mana. Amfani da yawa shine muna, tunda muna ci ciki, muna sha ciki, muna kyauta ciki.
Ta amfani da suke samu daga wannan ƙungiya tasu, mambobin suna ɗaukar nauyin kansu, a cewar shugabar.
Ba mu sha kaka mu kai mu ci mu sha har mu ba wani, mu tufa da kanmu ciki. Alhamdulillah, ba mu yunwa ba mu kishirwa, sai mu ce mun gode ma Allah. Mu da kira gare dai ban ce ai muna taimako dai muka kamna mu ai muna ƙara ƙara muna ƙarhi. Sa'annan mu shi courage ɗin aiki, ya ka ƙara muna ƙarfi muna shin courage ɗin aiki.
Dukkan su sun yi imani cewa hanya guda na mace ta biya bukatun kanta da kanta da na iyalinta idan ta samu 'yancin gashin kanta da taimako.
Madalla masare, ƙarshen shirin labarin kenan na maraicen yau, a huta lahiya. Kuna iya sake sauraron labaru da rahotannin musamman ta hanyar kiran lambar 325 layin Airtel kyauta har sau biyar. Za a cire muku dala 3 idan kuka wuce haka. Sauran shirye-shirye a kan manhajar Studio Kalangu da kuke iya saukewa ta Play Store.